Tun da muke zuwa tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, ba ku taba gani na da Bible ba. Ɗauko man Bible. Ɗauko Bible. Ba ni ruwan bagaja shi ma. Ɗauko ruwan bagaja, duk masu karatun Hausa. Kai, ku saurara. Nan ruwan bagaja ne, nan Bible ne, nan kuma Sahihul Bukhari ne. Akwai abin da duniya nake so ta gane, ni Yahaya Masussuka, ba wai cikin hadisi ba, ko cikin Bible ko ruwan bagaja na ga magana, in dai magana ba ta ƙaryata ayar Ƙur'ani ba, sannan kuma ba ta ci mutuncin manzon Allah ba, sannan ba ta kawo ta'addanci ba, ita wannan magana ba ni mangarinta.
Gaskiya ne.
Kar ku manta da wanda kuke magana, Yahaya Masussuka ne fa. Tun kafin mu fara tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ina da makaranta fa wadda muke karantar da addini da kuma ilimin zamani, Masussuka International School. Ciki fa ana koyar da chemistry, ana koyar da biology, ana koyar da lissafi, ana koyar da Ingilishi. Wace maka waɗannan abubuwan duka Qur'ani ne zalla kaɗai muke koyarwa cikin Masussuka International? Duk inda muka ga magana duniya, ko a ina take, to matuƙar wannan magana bata ƙaryata aya ba, bata ci mutuncin manzon Allah ba, bata kuma mi ba, bata zo ta kawo ta'addancin ba, to wannan magana ba mu mangarinta, ba ta ita muke yi ba. Abin da ke gaban mu shine duk wani hadisin da muka ga zai taɓa mutuncin manzon Allah, to he mun yi ƙwallo da shi. Da mun ga hadisi ya ƙaryata aya, shi ma za mu yi ƙwallo da shi. Da mun ga hadisi ya kawo ta'addanci, za mu mangare shi. Amma hadisi ya zo ya ce ko a bi iyaye, ko ya zo ya ce a kyautata mu makwabta, ko ya kawo wani alkhairi, wucewa muke, ko kallon shi ba mu yi. Ya kwanciye shi, ya zaman shi.
Ya yi kama da aya aya.
Ina fata an gane. Domin duk abin da ka sake yanzu ka ɗauki kalma ɗaya talintal kana kawo ta'addanci, to faɗa kake da manzon Allah. Wallahi ba manzon Allah ya kawo abun ba. Saboda manzon Allah cikin abu uku nan ba wanda manzon Allah zai kawo. Na farko, manzon Allah bai yiwa shi ya kawo ayar Qur'ani kuma ya kawo wani hadisi ta ƙaryata.
Babu.
Ya ƙaryata wannan aya. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu kuma, manzon Allah bai yiwa ya kawo ta'addanci dan shi ya hana. Ya zo da ayoyi ga sunan birjit, ya ce wala ta'tadu, kan ku ƙetare iyaka.
Biyu.
Na uku kuma, shin manzon Allah shi ne zai zo kuma ya kawo hadisin da ya ci mutuncin kanshi da kanshi?
Bai yiwa.
Eh?
Bai yiwa.
Kana tsammanin manzo Allah kawai shikenan sai ya zo ya zanna ya baka labari, labarin nan kuma ya zo ya ce maka ai ni da kake gani ina da kwarkwata?
Bai yiwa.
Haka nan.
Bai yiwu.
Ko zai ce ni iyayena da kake gani suna wata? Haka nan. Duk wanda ka gani kawai ƙarya ce aka shirya sai aka jingina wa manzon Allah. Ina so ku gane wannan karatun da kyau. Saboda haka ba wai cikin hadisi ba, ina sanar da ku, ko cikin Bible ko cikin ruwan bagaja wannan da Abubakar Imam ya rubuta, duk inda na ga magana in dai bata ƙaryata aya ba, bata ci mutuncin manzon Allah ba, bata kawo ta'addanci ba, to wannan magana ban mangarinta. Dan ga makaranta nan Masussuka International School, duk abin da ka sani muna koyarwa, mu koyar da lissahi, mu koyar da Ingilishi, mu koyar da duk wani abu da ka sani. Abin da mu ba mu yadda da shi ba, mu ga magana ta ƙaryata ayar Qur'ani ko ta ci mutuncin manzon Allah ko kuma ta kawo mana ta'addanci, yana da kyau ka rubuta, in ma baka san da wa kake magana ba, Yahaya Masussuka, wannan shine ajandata. Duk wani hadisi kuma da ya san yayi ɗaya daga cikin ukun nan, to ya kuka da kanshi, wallahi sai na mangare shi, kowa ya tsaya mai duniya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.